To in ka bi iyaye kuma za ka yi nasara. Duk takabburancin mutum ba zai samu hawa kanka ba. Duk takabburancin mutum ba zai samu hawa kanka. Akwai wadda haka ya faru da shi, mu mun san shi. Lokacin da ya samu aiki yana ƙaramin ma'aikaci, mai gidan shi sai yana aikansa yana sayo mishi giya. Sai aka je aka tsegunta wa mahaifiyarsa cewa yana zuwa ya siyo giya, irin giyan kwalban nan wa mai gidansa. Sai ta kira shi ta tambaye shi, ta ce mishi, wani da gaske mai gidanka na aikan ka siyo giya? Ya ce eh, haka ne. Ta ce to ba na son aiki, ka bar aikin. Zai yi magana, ta ce mishi ba na son aikin, ka bar aikin. Shi ke ne tafi ofis ya je ya rubuta. Me ya faru? Ya ce mamansa ta ce kawai ya bar aikin. Aka zaɓi wadda za su iya ji su zo su same ta za a gyara. Ta ce aikin ne ba ta so, aikin da aka fara da sayan giya, ta ce ba ta so. Haka ya ajiye aikin ya haƙura. Wallahi a cikin ƙanƙanin lokaci Allah ya mishi wata hanya na aikin. Yanzu har mai gidansa da wadda ke kujera akan irin na mai gidansa suna ƙasansa. To Allah wai baka bi shi ba ma ya rufa maka asiri, balle ka bi shi. Kawai ta ce ba ta son aikin. Yanzu mutane nawa ne ake tura su ɗaukan mata su kawo ma wasu a matsayin mai gida, ko na ofis ko na siyasa ko wani haka kawai saboda mai kuɗi ne. Karka yadda ka taimaki wani akan saba ma Allah. In ka ji ba za ka bari ba, ba za ka tuba ba, ko sigari ne karka yadda ka sha ka kuma san ma wani, shi ma ya sayi nashi ya sha. Karka yadda, yawa. Karka yadda ka taimaki wani akan saba ma Allah. Karka yadda, karka yadda ka taimaki wani akan saba ma Allah. Abin da yake wajibi akan ka, ka tuba tun da sabon Allah ne. Amma karka yadda ka saba ma Allah kuma ka taimaki wani akan ya saba ma Allah. Allah ya ce wa bil walidaini ihsana. Mahaifa biyu Allah ce a kyautata musu iyakar kyautatawa. Sai Allah ce wala taqtulu auladakum min imlaq. Allah ce kuma kar ku kashe ƴaƴanku don tsoron talauci. Wala taqtulu auladakum min imlaq. Allah ce kar ku kashe ƴaƴanku don tsoron talauci. Yau na daga cikin abin da aka firgita al'ummar mu da shi. Duk matakin da mutum zai ɗauko na saɓon Allah ne akan tsoron yaya zai yi, wannan zai sa ya je ya sace kuɗin ma'aikatarsu ya zo ya ajiye. Haka ne ko? Wani yana satan kuɗin ne saboda ya bar ma 'ya'yansa. Wani yana ganin in ya bar aiki yaya zai yi, wannan zai sa a kashe ma'aikatar da shi. Wani fa ciki ne na matarsa, ciki ne na matarsa, cikin nashi ne zai ce wa matar ta je ta zubar. Me yasa? Ya ce shi bai shirya ba. Eh, shi bai san ta inda ake shirin ba ne. Waɗansu ne suka zo mishi da wani tunani sai ya karɓa. Ta inda ake shirin daban, ta inda kai kake kallon shirin daban. Haka ya faru a jahiliya, suka yi ta kashe 'ya'yansu, musamman 'ya'ya mata. Qad khasira alladhina qatalu awladakum safhan bighairi ilmin.
الذين قتلوا أولادهم سفها بغير علم وحرموا ما رزقهم الله افتراء على الله.
Allah ya ce qad khasira alladhina qatalu awladakum safhan bighairi ilmin. Allah ya ce sun tafka asara waɗanda suka yi ta kashe 'ya'yansu cikin wauta, babu gaira babu dalili. Suka yi ta haramta abin da Allah ya halatta musu. Tunani ne aka zo aka samu su. Har ta kai ma idan mutum aka ce matarsa ta haifi 'ya mace, man saki duk duk tunani ake sa mutane. Duk wannan tunani ne, tunani ne aka riga aka yaƙi mutane da shi, kuma ya riga ya zauna akan a cikin zuciyarsu. Wa idza bushira ahaduhum bil unsa zalla wajhuhu muswaddan wa huwa kazim.
بالأنثى ظل وجهه مسودا وهو كظيم.
Yatawara min alqawmi min su'i ma bushira.
يتوارى من القوم من سوء ما بشر به أيمسكه على هون أم يدسه في التراب ألا ساء ما يحكمون.
Allah ya ce wa idza bushira ahaduhum bil untha, Allah ya ce idan aka yi bishara ma ɗayan su matarsa ta haifi ya mace, Zalla wajhuhu muswaddan. Allah ce sai fiskarsa ta turbune, ransa sai ya ɓaci, wa huwa kazim, yana cike da bakin ciki. Me? Wai an haifa mishi ya mace. Ya tawara min alqaumi. Allah ce zaka ga har yana buya, yana buya, bai so ya shiga cikin mutane. Min su'i ma bushira bihi, saboda munin abin da aka mai bishara da shi. Don in an gashi ana gashi nan fa matarsa ta haifi ya mace. Tunani aka sa mishi. Duk ran da mutanen mu suka gane irin abubuwan da aka yaƙi tunaninsu da shi aka cusa musu, wallahi a lokacin kaɗai da mu samu yanci. Tunani ne, tunani ne cewa ka dinga ji bature ya fi ka, tunani aka sa maka. Haka ne. Saboda ka ana aihuwan yaro a gida, za a ji ana duba bayan kunnen sa fari ne ko kaza, saboda an riga an cusa musu fari ya fi baki. Tunani ne, canza ma tunani aka yi, sa maka abin aka yi. Abubuwa da yawa da kake ganin mutanenmu suna kallon sa ƙauyanci ne, ba wai ƙauyanci ba ne, an cusa musu wannan abun ne kuma sun yadda hakan haka ne. Shi yasa suke rayuwa a cikin tunanin waɗansunsu. Duk ran da kuma baka zama intacce a tunani ba, ba za ka taɓa zama intacce a rayuwa ba. Abinda Turawa suka ce shine yanci, shikenan mutanenmu abunsu shine yanci. Kuma akan wannan za su yi ta tutiya, a bada yanci, a bada yanci. A'a, abin da ya kamata ka duba, wannan abin yanci ne? Ba kawai don wani ya ce abu kaza yanci ne shi yake nuna yanci ba. Yanzu ka duba wannan demokradiyya da muke da sauransu, da tunanin da aka cusa mutane. Ga nan matasanmu, za ka samu yaro yau shekaransa 18, 20, doctor, ana ta fama da shi akan yayi karatu. An kai shi wannan jami'an ta gagara, an kai shi wannan jami'an, kuɗin da ake tura mai na makarantan ya je ya shiga wata harka. Wadda bai san daɗin ilimi ba, ya kamata a bashi kuri'a ya zaɓi shugaba? Tsakani da Allah, wadda bai san daɗin ya yi karatu ba, har yanzu za a bashi kuɗi ya je makaranta ya yi karatu, ya je ya buge da shaye-shaye da bin 'yan mata. Yanzu wannan ya kamata a sa shi a cikin wadda za su zaɓo shugaba ma al'umma? Tsakani da Allah. To amma tun da an ce kuri'ar 'yancinsa ne, kai ma ka yadda 'yancinsa ne. Shi fa inda suke sai da wiwin nan, inda suke sayan wiwin nan, inda mai sayar musu da wiwin zai tsaya takara, shi zai zaɓa. Haka ne ko ba haka bane? Haka ne. To yanzu wadda zai iya zaɓen mai sayar da wiwi, ya kamata a bashi kuri'a a hannunsa? To amma an cusa muku cewa 'yancinsa ne, tunda Turawa sun ce 'yancinsa ne, 'yancinsa ne. Jama'a, mun fahimta? To abinda du aka sa mana, aka kawo mana, kawai sai mu runguma. To haka aka yi ta yi a jahiliya. Wani ne kawai zai je yi tunani, sai ya tsaro tunanin da zai taimake shi da jama'arsa a kanku, sai a jefa muku, ko kuma sai ku karba ku yi ta musu hidima akan tunaninsu. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne, haka ne. Saboda ka yanzu wanda suke ganin yanci shine yanci, yanzu abubuwan da suke faruwa a ƙasar nan, ire-iren mu, mu ɗauki kwali mu rubuta ba mu yadda ba, mu tsaya a bakin titi, shine yanci. Inda zan yi haka dace malam ya waye. Haka ne ko ba haka ba? Ya wani zai zo da tunaninsa daga wani gu, ka ɗauka wannan tunanin kai ma shine mafita a gunka. Ka ɗauka wannan tunanin shine mafita a gunka. Yaya wani zai kawo maka abu babu lissafi ka zauna? Shin iyayenka da kakanninka ba su yi rayuwa ba ne? Sun yi rayuwa. Rayuwarsu ba ta yi ba ne? Ta yi. Jama'a, mun fahimta? To abinda mu aka yaƙe mu da shi shine tunani, tunani. Ka je ka zauna ka yi lissafi abubuwan da suke burge ka a rayuwa, ka yi tunanin wai yaya ma aka yi suka fara burge ka ne. Domin za ka samu duka abin da suke burge kan, za ka samu ba su da alaka da gidanku ko society ku. Abinda kuma kake musu kallon ba su dace ba, yaya aka yi ganowa kai a ilmance ba su dace ba? Haka ne ko ba haka? Haka ne. Saboda haka dole mu zauna mu yi tunani menene ya dace. To su ma haka aka musu. Ya tawara min alqawmi min su'i ma bushira bihi, yana buya daga cikin mutane saboda abin da aka mai bishara da shi. Ayumsikuhu ala hunin, zai je zauna yana tunani, yanzu zai ci gaba da riƙe wannan yar akan kaskanci da walakanci, am yadussuhu fi turab, ko ya je ya turbude wannan abin da aka haifa mishin a cikin ƙasa. To wani haka zai je ya tona yashi ya sa yar ya bisne ta. Shi kuma haka yana ganin shine zaman sa lafiya, saboda wannan mummunan tunanin da shaidanunsa suka jefa mishi. Idan Allah ya zaunar maka da ya mace, ya sa ta zama mai kamewa, jin daɗin rayuwa da ita daban ne da ɗa da namiji. Haka ne, da tausayinta, da yadda take zama abokiyar rayuwa, da maganganunta da sauransu. Kaso 7 cikin 10 na duk gidan da ka je ka samu ciwon kai, za ka samu 'yan maza ne. Ba muna sukan haihuwan maza ba ne, mun gane ko? Wato da yau abin da yake faruwa ne a cikin society mu. To amma har yanzu man sagir, har yanzu nan akwai wanda bai so a haifa mishi ya mace. Wancan burbudin jahiliyar ne. Inda matarsa za ta samu juna biyu, ta haifi ya mace, ta sake haihuwan ya mace, ta sake haihuwan ya mace, sai fara daddakewa. Ba za ka dinga ganin annashuwa. To jahiliya ce a jikinka har yanzu. Allah zai yi shawara da kai ne in zai baka da? Takarda za a kawo ka cika me kake so kafin ka sa hannu? Haka ne. To me dan saukin mutum fa da kansa zai kada matarsa ya ce ta je ta zubar da ciki saboda shi bai shirya ba. Me dan dama daman shine wanda zai mata warning, bai son aihuwa daga yanzu. Haka ta yi ta yi ta allura, tana so ko ba ta so. Shi fa wannan da malamai suka ce ya halatta na wannan hutu da mace za ta yin, dole sai an samu daidaito tsakaninka da ita. Ita ba dama ta je ta yi ba yawunka, kai ba dama ka tilasta ta, ba ta yadda ba. Hakki ne naku dukanku guda biyu. Haka yake a shari'ar musulunci. Wani kuma in ta samu juna biyun, to daga lokacin ta shiga uku. Ya ƙaurace mata, ya dinga walakanta ta, kamar wani zuwa ta yi ta siyo a kasuwa. Haka ne. To duk wannan wauta ne. Inda matsalar take ba ta nan kai kake kallon ta ba, ba ta nan kake kallon ta ba. Duk wannan tunanin sa maka akai, sa maka akai. Yadda gida yake da yadda ake kula da yara har a kai zuwa ga gaci, abu na farko shine neman abokiyar zama wadda za ku yi aiki tare. In ka kuskure wannan gaban, to ka samu wani targaɗe da ɗora shi zai baka wahala. Abokiyar zama ake nema. Ba ana aure ne kawai in kuma haɗa supermarket kaga ta maka ka mata, ku zo ku zauna ku yi magana ba. Haka ka kalla mana, idan za a ɗauki sojoji, ai akwai training da za a yi, a yi inta wai tantancewa ake a ga za ka iya aikin sojan ko ba za ka iya ba. In 'yan sanda ne sun tantance, idan ma'aikatan banki za a ɗauka sai an tantance, idan ma custom za a ɗauka sai an tantance. Duk wani wadda ake so a yi wani aiki da shi, to akwai ƙa'idodi da za a lura. An ɗauki mutum aikin soja ko ɗan sanda, ana gudu sai aka ga yana ɗingishi, to sai su ce wannan ba zai iya ba. To haka ake neman aure ma. Tantancewa ake, wannan za a tafi da ita ko ba za a tafi da ita ba, wannan za a tafi da shi ko ba za a tafi da shi ba, domin akwai aiki a gabanku game da waɗannan yara. Daga nan ake ɗauko aikin, daga nan ake ɗauko aikin. Saboda haka tsarin da ake bi na yaya za a tinkari ƙalubalen yara, to wani abu ne da iyaye suke zama su kalle shi. In suka samu taimakon Allah sai su yi nasara. Wannan kuma bayi hana a samu jarrabawa, bayi hana a samu jarrabawa. Ku yi iya abin da za ku yin, sannan kuma a samu matsala. Amma dai in ba ku bi kuma hanyar da aka ajiye sababi ne na cin nasaran ba, ai ba za ku samu nasara ba. Mutum ya zo ɗiban jami'an tsaro ya shiga gari kawai, duk wanda aka tare a ɗauki sunansa, kuma ya ce yana so ya ga aiki yadda ya kamata, ba zai yiwu ba. To barakar da za a samu idan aka ɗauki wadda ya dace da wadda bai dace ba a aikin soja ko ɗan sanda, ya fi sauƙi barakar akan aje a auri wacce ta dace ko bata dace ba, ko ita ta auri wadda ya dace ko bai dace ba, domin su waɗannan su da su haifar da sojojin ƙasan. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. To Allah ya ce wala taqtulu auladakum min imlaq, kar ku kashe ƴaƴanku don gudun talauci. Talauci ba ta nan ake, ba ta zub da ciki ake gudun ta ba, ba ta zub da ciki ake gudun talauci ba, ta nan ba ne. Eh, ba ta nan ba ne, ba ta nan ba ne. Allah ya tsara hanyoyi da zaka bi. Idan da rabonka Allah sai ya baka, in ba rabonka shikenan sai ka haƙura da yanayi da Allah subhanahu wata'ala ya ajiye ka a ciki. Nahnu narzuqukum wa iyyakum.
Allah ce mu muke azurta ku da su. Abinda ake so shine ka ba mu ƴaƴanka hakkinsu. Yanzu ai kaga ayar in ka kalla da Allah ya ce wa bil walidaini ihsana, iyaye ku kyautata musu, sai ya juyo kan iyaye kuma sai ya ce wala taqtulu auladakum, ko kuma kar ku kashe ƴaƴanku. To kisan ƴaƴan, doctor, ba ya tsaya wai akan aje a kashe shi irin yadda suka yi a jahiliya ba ne kawai. Akwai kisan in ka haifi dan ƙwaya ka kashe shi. Haka ne ko ba haka ba? Idan ka haifi yaro aka ce yana kidnapping, in tarbiyya aka samu matsala ka kashe shi. Saboda haka kisan ba wai kisa ne kawai na aje a bisne shi ko a zub da cikin ba, a'a, akwai mu'amalar da za ka yi na renon yaron, in aka samu kuskure daidai ne da ka kashe shi. Saboda haka da Allah ya ce ‘ya'ya ku kyautata ma iyaye, sai ya ce ma iyaye ko kuma ku kula da ‘ya'ya kar ku kashe su. To ba sai ka je ka kashe shi, ka sare shi ko ka bisne shi kawai ba, wannan na ciki, amma yadda za ka yi tarbiyyansa in an samu matsala nan ma ka kashe shi. Amin. Jama'a mun fahimta? To kar ka kashe shin, akwai bukatan ka zaba mishi uwa. Ka zaba mishi uwa. Insha Allah idan mun zo sati mai zuwa za mu ƙara bayani akan hanyar da ake bi wajen su kula da yara a ba su hakkinsu. Idan har Allah ya sa ka sauke naka, to ko matsala aka samu ba zai dawo masifa a kanka ba, ma'ana da ka samu mafita a gaban Allah ranar alkiyama. Amma in aka samu sakacinka akan wannan al'amari na tarbiyya, to kuma Allah ba zai barka ba. Saboda haka mun fahimci wala taqtulu auladakum, ko kar ku kashe ƴaƴanku, min imlak, saboda talauci. Nahnu narzuqukum wa iyyakum, Allah ce mu muke azurta ku da su, duka arzikin mu yana hannun Allah ne. To sai mu kwana a nan, sai kuma sati mai zuwa in Allah ya kai mu. Allah ya muku albarka. Wa subhanakallahumma wa bihamdika.